Masana a matakai daban-daban na ci gaba da jaddada kiran su ga ɗalibai da su yi cikakken amfani da damar da suka samu ta samun gurabun karatu a manyan makarantun gaba da sakandare. Bisa wannan, sun neme su da su tabbatar sun himmatu ainun ga koyon darussan da ake koyar da su domin cimma burin da suke da shi nan gaba. Mataimakin shugaban jami'ar Rayhan, Farfesa Muhammad Lawal Ahmadu, na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi jan hankalin lokacin bikin wayar da kan ɗaliban jami'ar karo na farko.
Abin da ya sa in ɗalibai suka shigo, muna so su zo su yi karatu su lafiya, su gama lafiya, su tafi da digirin su lafiya. Don haka dole su nutsu. Nutsuwan nan shi muke so, su bi dokokin jami'a, su bi dokokin da aka tsara na karantarwa da na shiga aji da na jarabawa, saboda zaman su a nan ya zama ingantacce gare su.
Mataimakin shugaban jami'ar ya bayyana muhimmancin da ke tattare ga wayar da kan ɗalibai, wanda ya ce ya fi gaban ananata.
Aƙida ne wanda aka tsara shi a kan ka'ida. Don haka duk ɗalibi da ya zo, in dai ya cika sharaɗin da muka sa na shigowa ya zama ɗalibi, to insha Allah zai fita da abin da ya kamata.
Ya ƙara da cewa jami'ar ta Rayhan ta shirya tsaf wajen ganin cewa ta yaye haziƙan ɗalibai masu ilimi haɗi da tarbiyya. A kalabansa, magatakardan jami'ar Malam Usman Abdulmalik Ingaske cewa ya yi watanni kaɗan da soma koyarwa a jami'ar sun fara ganin cewa lallai kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Kuma alhamdulillah mun lura sun fara kama. Kuna ya gani ai, kun ga irin basirar da ke ga yaran nan. Yara ne da sun ci wata 4 tare da mu ba.
Haka zalika ya bayyana makasudin shirya bikin wayar da kai ga ɗaliban.
Nan tsarin da ake yi, ga abin da za ka yi, ga abin da ka yi. Kamar na faɗi da da ban dariya cewa wani yaro daga yaro ne ya ce mishi, "To kai na za ka ji yawo haka cikin in kana wahala in ka girma ai ba wanda za ka wasa cikin jirgi." Sai ya dariya. To wannan abubuwa sun fi su koyar da su, saboda kar ka zo ka hukunta yaro ba tare da ya san me aka shirya na makaranta ba.
Yayin bikin dai, shehunan malamai da suka kware a ɓangarori daban-daban sun faɗakar da ɗalibai kan yadda ya kamata su kasance a lokacin da suke a jami'ar, kuma da suka haɗa da kama daga abin da ya shafi tsafta da tarbiyya da mayar da hankali ga karatu da bin dokoki da kuma kaucewa satar jarabawa. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.